Assalamu alaikum jama'a. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na Duniyar Kannywood. A har kullum za ku kasance da ni Ruky Emotion don kawo muku sabbin labarai da ɗumi su daga Kannywood. A satin da ya gabata ne wasu manya-manyan jigajigan Kannywood suka samu lambar girmamawa. Muƙami, wai an ce ɗan wake a wuta. Ku dai, ku biyo ni, za ku ji yadda zogale aka samu shiga har aka waƙe shi. A satin da ya gabata ne wata ƙungiyar DHS tare da haɗin gwiwar wasu kamfanoni ta yi rabon lambobin girmamawa ga wasu fitattun mutane a faɗin Najeriya, inda wasu daga cikin jaruman Kannywood su ma suka samu. Jaruman dai sun haɗar da Aminu Ladan Alan Waƙa tare da Malam Adamu na cikin fim ɗin Kwana 90. Alan Waƙa ya kasance fasihi kuma mawaƙi mai yin waƙoƙin da suke ɗauke da ma'ana. Hakan ta sa ya samu lambar girmamawa tare da karramawa daga wannan ƙungiya. Shi ma Malam Adamu, wato Ado Ahmad Gidan Dabino, ya samu wannan lambar girmamawan ne kasancewarsa tsohon marubuci shekaru aru-aru, tun daga kan littattafan soyayya da na yaƙoƙi da dai sauransu.
A bikin girmamawar an gayyaci fitacciyar mawaƙiyar nan, wato Fati Labaran, wadda aka fi sani da Fati Nijar, inda ita ma ta baje basirarta tare da saduwar zumunci ga masoyanta a filin wannan taron. Taron dai ya samu halartar manya-manyan mutane daga ko'ina a faɗin duniya. To, an ce dai inda ranka ka sha kallo. Shahararren mawaƙin nan, wato Dauda Kahutu Rarara, ya saki sabuwar waƙarsa mai taken Fatima Mai Zogale. Fatima Mai Zogale dai zogale take siyarwa. Sakamakon cinikin zogale suka haɗu da shahararren mawaƙin nan, inda ba a yi sati ba sai jin waƙar Fatima Mai Zogale ta yi. Wannan waƙa ta karaɗe duniya, musamman a social media, inda ta kai har matasa fitattu 'yan birni suke ɗaukan selfie da Fatima Mai Zogale. Fatima Mai Zogale dai ta yi godiya ga Allah da kuma godiya ga wannan shahararren mawaƙi da ya haska ta a duniya. Inda yau ita ma dai Fatima Mai Zogale ta zama shahararriya, ana faɗarta ake gane ta.
Na haɗu da shi a ranar da na fara ganin shi face kenan. Sun zo sun sai zogale sun ci. Sai na ta kallon shi, sai wani ya ce, "Ko kin san shi?" Na ce, "Gaskiya ban san shi ba, amma ya mun kama da wani mawaƙi ana ce mishi Rarara." Sai suka dinga dariya. Sai ya ce, "Kin san shi?" Na ce, "Ban taɓa ganin shi ba kuma, amma na daɗe ina neman in gan shi kawai, dan ni Allah ya jarabce ni da ina son in gan shi." Sai ɗayan ya ce mun, "Ai shi ne wannan, shi ne ake ce ma Rarara." Ubangiji Allah ya tsare ka dukkan sharri, Allah ya kare sa. Na gode, na daɗe ina neman sa, kuma rana ɗaya Allah ya haɗa ni da shi, kuma alhamdulillah buƙatu sun biya. Rana ɗaya na gan shi, daga ranar da na gan shi ban ƙara ganin shi ba, sai dai na ji waƙa.
To, kin dai ga abin Allah. Ƙosai kike siyarwa, ɗan bagala take siyarwa, ko na rogo? Wata rana ke ma za ki iya jin naki. To jama'a, lokaci ya yi mana halin nasa. Ku tara wani makon, za ku ci gaba da kasancewa da ni, Ruky Emotion. Sai Allah ya kai mu.